وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باكا ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan mu da saduwa da ku a yau ranar Talata wanda ya dace da 28 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, daren Laraba kenan 29 ga watan Zulqa'ida din, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 28 ga shida shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na takwas a wannan sura Suratul Bayyina, kuma darasi na huɗu a wannan aya ta biyar insha Allahu karim. Allah ya taimake mu a wannan majalisi namu mai albarka, masallacin anguwan Nasu Kwatas da kenan cikin garin Bauchi. Malam insha Allah zai karanta mana daga farkon sura din zuwa inda muka tsaya in Allah da. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce wa ma umiru, ba umurci bayi da komai ba illa liya'budullaha, sai dai su bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, suna masu tayi addinin, suna masu yin addinin dan Allah Tabaraka wa ta'ala, suna masu yin addinin dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsawon mu ta uku kenan akan wannan gaba din, wato ikhlasi, yin aiki dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda za mu tattauna a yau shine wato mutane za su yi aiki tari da yawa, kuma in Allah ya ga dama, amma matsayinsu a gurin Allah daban ne. Ya salam, matsayinsu a gurin Allah daban. Mutane za su zo masallaci su yi sallah kamar yadda manzon Allah ya ba da bayani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, amma tsakanin wannan sallan wannan da sallan wannan wajen daraja amwalahum mubtiga amardatillah.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, siffar waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ibtiga amardatillahi. Wannan shine abin da muke nema ayar. Ibtiga amardatillahi, sun ciyar ne dan neman Allah ya yarda da su, ba sun yi ba ne wai saboda jama'an su yarda da su, a'a sun yi ne dan Allah ta'ala ya yarda da su.
Ko da mutum zaka taimakawa, ka taimaka masa ne dan kana neman yardan Allah, ba dan neman yardansa ba. Dan neman yardansa, samun yardansa ba lalle ba ne, amma samun yardan Allah in an yanda Allah ke buƙata din, tabbas za a samu yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibtiga amardatil da aka yi shuka a gurin, sai ga ruwan sama mamako ne ya sauka akan wannan gonan. Fa'atat ukulaha dhifaini, akan wannan sai wannan gonan ta ba da ainihin abincin ta ninki biyu. Da mutum ya yi aikin, ya samu ladan aikin, kuma ya samu ladan ƙarfin niyyansa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in lam yusibha wabilun, daga baya ko da ruwa mai yawa bai iso kan gonan ba, fatal yayyafi da za a yi ya ishi gonan. Ya ishi gonan. Ko da mutum daga baya wani abu ya zo ya hana shi samun ciyarwa, watakila talauci ya biyo shi daga baya, watakila kamfan abubuwa ya samu hannunsa, abubuwan da ya kamata ya bayar yanzu babu. Ƙarfin niyyarsa ɗin nan da ya yi shekaru yana bayarwa ɗin nan za su ci gaba da tabbatar masa da samun ladansa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da yanzu babu, amma niyyar da ya yi a farko ɗin nan Allah zai ci gaba da bashi ladansa. Ku dubi yadda niyya ke da ƙarfin bawa mutum lada a yayin da mutum bai ma yi aikin ba. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gani ne game da abin da bayi suke aikatawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuna sanar da hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, hadisin nan da yake ba da bayanin watan Ramadana, ya ce man sama Ramadana imanan wahtisaban, abin da ya kamo wannan hadisin kenan, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadana imanan, yana mai cike da imani, wahtisaban, kuma yayi ne dan neman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kenan yayi ne dan Allah Tabaraka wa ta'ala, to gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya wuce na zunubansa. Ku dubi yadda ƙarfin niyya yi saboda Allah ke sa a gafarta zunubai. Dan mutum yayi azumin watan Ramadana kuma yana da imani, matukan bai damu da ladan da ke gurin Allah ba, matukan niyyarsa ba dan Allah ba ne, abin da sakamakon da hadisin ya ba da bayani ba zai same shi ba, amma zai samu sakamakon ne da hadisin ya ba da bayani a yayin da ya yi azumin da imani kuma ya yi ne don neman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da wannan sai mutum ya samu sakamako na gafaran zunubansa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Har yanzu idan ba a manta da ni ba, a nan cikin suratul Baqara Allah ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ce allazina yunfiquna amwalahum, wayanda suke ciyar da dukiyoyinsu inji Allah, bil-laili wan-nahari, dare da yini suke ciyarwa inji Allah, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, in ya kama su ciyar a bayyana ma to wannan babu laifi in sun ciyar a bayyanan ma, matukan sun yi saboda Allah, to falahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccin su, wala khawfun alaihim, Allah ya ce babu tsoro a kansu, wala hum yazanun, kuma ba sa da bakin ciki inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato idan mutum yayi ƙoƙari wajen ɓoye ciyarwarsa dan yayi saboda Allah kaɗai, Allah kaɗai ya san ina zai kai sunansa ko da bayan bayana. Ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato jikokin Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yadda, jikokin Nana Fatima Allah ya kara musu yadda, shine Aliyu bin Husayn Zainul Abidina. Yana daga cikin abin da ake jinjina masa akai, ake yabansa a kansa, bayan yawan ibada da yawan sallah da sauran abubuwa, wato mutum ne wanda ya kai matuƙa wajen sadakatu sirri, ɓoyewa idan zai sadaka, ɓoyewa don yi saboda Allah. Ba a ma gano ya yi wannan aikin ba sai bayan ya bar duniya. Yakan ɗauki dukiyar ya je ya ajiye wa mutum a gidansa cikin dare, da ke su can a wancan lokacin ba maganan ɓarawo, ba maganan sata, sai dai kawai mutum ya sa ƙofan gida, ya sa ƙofa a ƙofan gidansa saboda kar wata dabba ta shigo ta masa banna. Saboda haka Sai ya tura ya ajiye kawai, iyaka ya rubuta maka wannan sadaka ce fi sabilillahi, baka san wa ya kawo maka ba. Baya ba wani direba ya ce ga direba kai masa, a'a baya wannan. Baya ba wani yaron gida ce a kai masa, baya wannan. Matarsa ma bata san ya kai ba, wannan kusa nashi bai san ya kai ba, yara na gidan ba su san ya kai ba, dan tsantsanta niyyarsa kawai yayi saboda Allah, daga shi sai Allah, kai ma baka san waye kawo ma ba. Saboda haka zai kawo ya ajiye. Saƙon bai bar zuwa ba sai bayan rasuwansa. Sai waɗanda suka saba ganin saƙon suka ga saƙo ya dakata baya zuwa, da wannan suka fara tunanin lallai shi ne yake kawo wannan saƙon. Kaga lokacin da yake raye Allah bai ga damar sanar da duniya cewa shi ne ke kawowa ba, sai bayan da ya bar duniya. Malamai suka ce an masa haka saboda kar wannan ya sanya ya samu ɗagawa. Sai Allah ya ɓoye maganar, Allah ya ajiye ta daga shi sai Allah ta'ala. Bayan ya bar duniya sai Allah ya sanar da duniya gaba ɗaya. An zo masa wanka, sai ya zamana bayansa duk ga kantanan da kuma ainihin tabo daban-daban, ko ba a san cewa an yi wani yaƙi da aka ji masa ciwo a gadon baya ba. Da wannan suka fahimci layi-layin da ke gadon bayansa ɗin nan, buhunhuna da yake ɗauka na wannan abincin ya je ya ajiye shi ne wani lokaci suke yaga masa bayansa. Sai dai kawai iyalinsa kawai ta ga ya shigo gida tana masa jinya a baya, amma bata san me ya faru ba. Fatashabbahu in lam takunu mithlahu li'anna tashabbuha bil kiram kiram. Mu kokarta mu kwatantu, ko da ba mu zama kaman su ba, mu dai mu kwaikwaye su, domin ƙoƙarin zama mutumin kirki shi ma nagarta ne. Mu zama mutane masu ɓoye aikinmu don mu zama za mu yi saboda Allah. Ya salam, Allah ya ba mu iko. Idan ba a mantar da mu ba, hadisin al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Bari a juz'i na 2 shafin 132, al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi a juz'i na 2 a shi hadisi na 8 da na 9, daga sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Abi ibn Abi Waqqas, Allah ya kara masa yadda. Mun yi wannan hadisin idan ba a mantar da mu ba a cikin littafin mu na Riyadus Salihina a babun farko. Lokacin da shi Sa'ad bin Abi Waqqas bashi da lafiya, manzon Allah ya kawo masa ziyara sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suka gaisa. Sai ya masa complain, ya ce ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ina ne mutum ne mai dukiya da Allah ya hore mun dukiya. To me kake gani kuma? Gashi ban da kowa sai ya guda ɗaya da na haifa. Ya guda ɗaya na haifa. Gani mai dukiya. Shin ya kake gani idan na yi sadaka da dukkan dukiyar tawa? Sai manzon Allah ya ce a'a, ba haka ba ne, bai kamata ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to in raba dukiyan gida uku, in ba da sadakan gida biyu, gida ɗaya kuma. Sai manzon Allah ce ba zai yiwu ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce to in raba dukiyan gida biyu, in yi sadaka da gida ɗaya, gida biyu kuma a bari. Ya ce to wannan ɗin yayi, amma hakan ma ya ɗan yawa. Abin da ya kawo mu wannan hadisin, maganar da manzon Allah ya gaya masa sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya ce wa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtagi biha wajha Allahi illa zadatta biha darajatan wa rif'atan hatta ma taj'alu fi imra'atika. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke ce masa wa innaka, lalle kai, lan tunfiq nafaqatan, babu ciyarwan da zaka yi, tabtagi biha wajha Allah, kana neman yardan Allah da wannan kayi dan Allah ne. Duk ciyarwan da kai in dai kai dan Allah, to illa zadatta biha daraja, sai an ƙara maka daraja da wannan ciyarwan, wa riqa, sai kuma an ƙara maka ɗaukaka da wannan ciyarwan. Bayan abin da Allah zai baka na ninki guda 10, na ninki guda 100, na ninki guda ainihin sama da 100 zuwa 700 zuwa ninninkawa, to kuma Allah zai ƙara maka daraja, Allah zai ƙara maka ɗaukaka a fadansa, zai ƙara maka matsayi a cikin al'ummarka. Jama'a su kasa fahimtar wai me yasa wani kan Yake ta ƙara samun matsayi ne kan, yake ƙara samun ɗaukaka ne kan, yake ƙara samun daraja ne kan? A'a, abin da kai shine ka ciyar saboda Allah. Abin da kake yi dan Allah ne, to sai Allah ya saka buwaya, Allah ya ɗaukaka ka tsakanin al'ummarka. Ya ce masa hatta ma ta ja'alu fi fi imra'atika, har abin da zaka sa a cikin bakin matarka. Ka kawo abinci gida, iyalinka ta ci, kayi ne wannan dan Allah, dan sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Allah zai ɗaga ka, Allah zai daraja ka, Allah zai mai da kai abin koyi a tsakanin al'ummarka. Shi yasa ko iyalinka zaka ciyar, kar ka ciyar dan neman yabo a gurinta, ba lalle ba ne ka samu yabon, amma kai dan Allah wajen dan sauke nauyi, ko ta yaba maka ko bata yaba maka ba, kai dai kayi abin da ya dace. Hatta ma taj'alu fi fi imra'atika. A wani gun cikin suratul Baqara din Allah ta'ala ce in tubdu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ce in tubdu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, fa ni'im mahi, wannan babu laifi. Wannan babu laifi in kun bayyana sadaka. Za ka yi sadaka sai ka yi a fili, dalili ya sa ka yi a fili, matukan ba ka yi don wulaƙanta wanda za ka bai wa ɗin ba ne, matukan ba ka yi ba ne don ainihin san a san ka yi, a'a ka yi ne don wani darasi na musamman. To Allah ta'ala ce babu laifi. Amma wa in tukhfuha, da za ku ɓoye sadaka ɗin, wa tu'tu hal fuqara, ku bai wa talakawa a ɓoye in ji Allah, to fa huwa khairul lakum, hakan shi yafi alkhairi in ji Allah. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Daga cikin fa'idan yin a ɓoye saboda Allah ɗin na samar da kankaran kurakurai daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kankaran laifuka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba mamaki mutum ya yi wasu laifuka wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya je gaban Allah yana jiran a cikin littafinsa zai ga wancan laifin a rubuce, sai ga babu laifin, an share, an kankare, an watsar da laifin. Har ma wata kila ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala, ya aka yi? Ya san ya yi laifi kaza amma bai ga laifin ba yanzu. Me aka yi? Sai a ce a'a, ai sadaka da kai nan ne. Ai sadakan da kai nan, kwamitin marayu da kaje ka sa a cikin abun nan, a cikin account ɗinsu babu wanda ya san kasa. Kwamitin masallaci da kaje ka sa a cikin account ɗinsu babu wanda ya san kasa. Taimakawa kaza da kaza da kai, taimakawa malam wani da kai a ɓoye da kai sai shi, babu wanda ya san kayi. Wannan ya sanya Allah ta'ala ya ce wa mala'iku a kankare wancan laifin da kai, a zub da shi saboda kayi aikin saboda Allah. In tubdu sadaqati, in kun bayyana sadaka, aw fa ni'ma hi, aw tukhfuha wa in tukhfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, al-Imam Tabarani rahmatullahi alaihi ya fidda shi, hadisi ne ingantacce. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin Silsilatu Sahiha ya ce hadisi ne ingantacce daga Sayyidina Muawiya bin Haida, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce sadaqatu sirri, sadaka a ɓoye, sadaka a ɓoye to tafi gadabar rabb, na kawar da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala azza wa jalla, azza wa jalla. Kai sadaka a ɓoye na sa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai fushi da kai ba. In kuma yayi fushi da kai, sai kai wasu sadaka a ɓoye na ɗaga fushin Allah a kanka, na kawar da fushin Allah. Yana daga cikin fa'idan yi saboda Allah, ka yi a ɓoye ɗin nan, Allah zai kawo da fushinsa daga kanka, zai kawo da fushinka da kan al'ummarka, zai kawo da fushinka da kan iyalanka, fushinsa da kan iyalanka idan za a yi sadaka a ɓoye. Duk wannan na cikin ma'anan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ayan Alqur'ani Allah ta'ala na jin ƙarshe ƙarshen suratul Nahl ne, Allah ce inna Allaha ma'al ladina taqaw.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ce inna Allaha ma'al ladina taqaw. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah, walladina hum muhsinun, kuma yana tare da masu ihsani. Su waye masu ihsani? Su ne waɗanda suke yin aiki dan Allah. Su ne masu yin aiki dan Allah.
Ihsani na ƙarshe shine mutum yayi abu saboda Allah. Allah ka ba mu iko saboda yin aiki saboda kai ya Allah. Wato tarayya da Allah, ma'iyya ta Allah ta fi komai matsayi. Dan idan Allah ta'ala ce yana tare da kai, yana tare da kai wajen yi maka jagoranci a cikin rayuwarka, ba za ka fada kwatamin da za ka sha wahala a gaban Allah ba. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai hada ka da mala'iku, mala'ikun da za su maka rakiya tun daga nan duniya, su daga toshe ka daga dukkan abin da zai sa ka fada cikin matsaloli har ka samu haɗuwa da Allah ran tashin alkiyama cikin kwanciyar hankali. Allah zai taimake ka, zai karfafe ka. Duk wata hanya da zai sanya ka samu, za ta sa ka samu nasara a duniya har zuwa lahira, Allah zai zanta da kai. To wannan in kana bukatan Allah ta'ala ya ma irin wannan kyautan, to mutum ya zama mai yin aiki dan Allah. Ya zama mai yin aiki dan Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yaba wa Annabi Musa akan wannan ɗabi'a ɗin a can cikin suratul Qasas. Allah ta'ala ce walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Allah ta'ala ce walamma balaga ashuddahu, yayin da Annabi Musa ya kai cikan ƙarfinsa, ya kai shekara 33 zuwa 35, wastawa, gabansa sun gama daidaituwa sosai, ya gama cika wajen ƙarfi. Atainahu hukuman, Allah ya ce mun bashi hukunci inji Allah, muka bashi annabta, wa ilmin, muka bashi ilimi inji Allah. Ba mutum ilimi da zaɓi, Allah ya zaɓe ka, ka zama kana sama da kowa, kuma ya baka ilimi nagartaccen ilimi, ka bunƙasa wajen ilimi. In kana buƙatar wannan, to mutum ya zan yana aiki saboda Allah. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke yin sakamako ga wayanda suke yin aiki dan Allah inji Allah. Kadhalika najzil muhsinina, haka muke yin sakamako ga masu yin aiki dan Allah inji Allah. Haka Annabi Yusuf in ba an mata da ni ba, Allah ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukuman.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Wa kadhalika najzil muhsinin. Allah ce walamma balaga ashuddahu, shi ma Annabi Yusuf bayan ya samu rayuwa a gidan nan, gidan sarauta ɗin nan, ya samu cika wajen ƙarfinsa, atainahu hukuman, mun bashi annabta wa ilman da ilimi in ji Allah. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa masu yin aiki saboda Allah in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka muke sakawa masu yin aiki saboda Allah. Duk wannan fa'idodin mutum yayi aiki ne dan Allah shi kaɗansa, Allah zai kai shi matakin da baya tsammanin Allah zai kai shi. Malamai suka ce daga cikin fa'idan da mutum zai samu idan yana yin aiki saboda Allah, Allah zai kare shi daga fadawa cikin sharurruka. Hatta saban Allah, Allah ta'ala zai kare mutum daga fadawa cikin sabawa Allah. Irin yanayin da da yawa idan suka shiga cikin wannan yanayin da wahalan gaske, da wahalan gaske ya zan ba su ainihin biye wa Iblis sun saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala in suka fada cikin wannan. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, matan nan ta neme shi, ta matsa sai yayi mu'amala da ita, ta rufe ƙofofi, ta rufe komai da komai baki ɗaya. A yanayin da ya zamana kashi 99 na mutane in suka samu kansu a wannan daman, a wannan yanayin, da wahalan gaske idan ba su biye wa Iblis abin da ya faru ya faru ba. Amma sanin ya kamata da ikhlasi na Annabi Yusuf, wanda ya sanya Annabi Yusuf bai fada ba, Allah ta'ala ya kare shi. Allah ya ce wala qad hammad bihi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Haka ne.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce wala qad hammad bihi, haƙiƙa hammad bihi ta kai matuƙa, ta kai matuƙa wajen ganin cewa sun yi wannan mu'amalar da Annabi Yusuf. Wa hamma biha, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shi ma ta ɗarsu a zuciyarsa sha'awarta da santa, amma me ya hana shi yayi? Laula an ra'a burhana rabbi, sanin hujjoji na Allah da bayanai da Allah ta'ala yi na cewa duk mutumin da ya yi wannan aikin to zai faɗi a gaban Allah, zai lalace a gaban Allah, Allah zai wulaƙanta shi, Allah zai tozarta shi. Fahimtan girman Allah, fahimtan azabar da Allah ya tanada wa mazinaci, wanda ya sa Annabi Yusuf bai yi ba alaihi salatu wasalam. Muna gane wannan magana da kyau?
Yawa, mu gane da kyau, mutum ya bar saɓan Allah saboda yana tsoron Allah, yana son yayi amma tsoron Allah ya hana shi, nan darajar take, nan girman yake, nan matsayin yake. Dan mutum ya bari dan yana kyamar abin, baka da lada a gurin Allah tabaraka, kai ne baka so kawai, amma ba tsoron Allah ba ne sa ka bari. To shi Annabi su tsoron Allah ya sa ya bari. To amma me yasa Allah ce kadhalika, kaman haka ne in ji Allah, linasrifa anhu su'a, muka kai matuƙa wajen kawar da dukkan abun da yake asu'u ne wa Annabi Yusuf, mummunan lamari daga Annabi Yusuf, wal fasha, muka kawar da alfasha daga Annabi Yusuf. Allah ce me yasa muka masa wannan? Innahu, shi Annabi Yusuf, min ibadina al-mukhlasina, yana daga cikin bayinmu masu yin aiki saboda Allah. Yin aiki saboda Allah da Annabi Yusuf ya shahara da shi, shi yasa Allah ta'ala ya kare shi, bai bari ya fada hannun wannan matan ya lalace ba. Saboda haka idan mutum ya saba da yin aiki saboda Allah, Allah kan kare shi daga abubuwa da yawan gaske, hatta abubuwa na saban Allah da za su iya tunkaransa, wallahi Allah kan kare shi. Shi da kansa wani lokaci yakan waye gari ya fahimci abin nan ba ƙarfinsa ba ne, taimako ne kawai daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba ka son ka zama mai cin hanci a ofis ɗinka, idan ba ka son ka zama mazinaci, idan ba ka son ka zama mai fasadi, idan ba ka son ka zama kaza da kaza da kaza, to duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. In ka yi wannan wa Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma Allah ta'ala zai kare ka daga fadawa cikin saɓon Allah. Daga fadawa cikin saɓon Allah. Da yawa mutane Allah ya kare su daga saɓawa Allah ne gwargwadon ƙarfin niyyarsu, gwargwadon yin aiki saboda Allah. Allah ya kare su, amma ba wai saboda suna da ƙarfin da za su iya guje wannan saɓon ba ne. A'a, ya kare su ne saboda asali suna wasu ayyuka saboda Allah, daga su sai Allah kaɗai. Shi yasa wannan tsarurrukan da aka fito da su a yanzu na buɗe account wa masallaci, buɗe account wa abun nan kwamitin marayu da sauransu, tsari ne mai kyau. Kowa ya je sa kawai daga shi, bai san, babu wanda ya san me yasa kaza, babu wani san waye ma ya tura, kawai ya ga an ga saukan kuɗi ne kawai ya sauka. To wannan kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai kare ka daga abubuwa da yawan gaske idan dai za ka yi saboda Allah, shi kuma Allah zai kare ka daga fadawa cikin saɓon Allah, zai kare ka daga fadawa cikin fushinsa. Kariya ne daga fadawa cikin fushin Allah yin aiki saboda Allah. Ina jin a cikin suratul Laili ne mun wuce wannan maganar a baya can baya, amma za mu sake nanatawa. Allah ce wa sayujannabu hal atqa.
وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Haka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya magana akan wutar jahannama sai ya ce wa sayujannabuha al atqa, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah zai zama yana nesa daga wutan, inji Allah. Allazi yu'ti malahu, shine wanda yake ba da dukiyarsa ya tazakka domin ya samu tsarkaka daga azaban wuta an tashin alkiyama. Me yasa ya ba da taimakawa? Me yasa ya ba da sadaka? Yana yi ne saboda lahiransa ta masa kyau. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Shi wanda ya bayar ɗin nan ya bayar ne ba wai saboda yana son a masa sakamako a nan duniya ba, wai ko dan a yaba masa, ko dan a ce ya iya, ko dan a ce bayan baya nan shikenan an lalace, ba mai taimakawa, ba kaza bayan baya nan. A'a, ba dan wannan yayi ba, yayi ne saboda shi ma ya tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Yayi ne illabtiga a wajhi rabbihil a'la, yayi ne dan neman yaddan Allah mahaliccinsa, yayi ne dan neman fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala mafi ɗaukaka. To duk wanda zai yi wannan aiki, duk wanda zai yi saboda Allah, Allah ce wala saufa yarda, da sannu Allah zai yarda da shi, da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai amince da shi. Yana daga cikin fa'idan yin aiki saboda Allah dacewa da samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine mafi kololuwan abin da dan adam musulmi ke buƙata, shine Allah ya yarda da shi. Duk abin da kai a rayuwa, duk matsayin da ka taka a rayuwa, idan mutum bai samu dacewa da yardan Allah ba, to mutum ya shiga uku ba uku ba, in akwai sama da uku ma ya fada ciki. Amma idan mutum ya dace da yardan Allah, duk matsalar da ya samu da sauƙi, don rigiman da ya shiga da sauƙi, in dai mutum ya samu dacewa da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga Cikin abin da ya sa ka samu dacewa ko in samu dacewa da yaddan Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai yin aiki saboda Allah. Hadisi ya tabbata wanda al-Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fidda shi a cikin littafinsa mai daraja, hadisi na 2465. A Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin Sahih Jami'u Sagir, hadisi na 6510, ya ce hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man kanat al-akhirah himmuhu ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi wa ja'ala wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya ragima wa man kanat ad-dunya himmuhu ja'ala Allahu faqrahu bayna aynayhi wa farraqa alayhi shamlahu wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa man kanat ad-dunya, man kanat al-akhirah himmuhu, duk wanda abin da yake yi lahira ce damuwarsa, samun nasara a gaban Allah abin da ya dame shi kenan, ya samu tsallakewa daga azabar Allah ya fada rahamar Allah ta'ala, nan ne damuwarsa. A ce an je lahira an yi hisabi ya samu takardarsa a hannun dama, an zo gurin bincike ya tsallaka, ya tsallaka siradi, ya wuce kai tsaye zuwa aljanna, to wannan shine abin da ya sa ya taimako, wannan ita ce damuwarsa. To duk wanda wannan ita ce damuwarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, Allah ta'ala zai sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa, Allah zai sanya masa wadatar zuci. Da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi suke cewa algina ginan nafs, wadata ita ce wadatar zuci. Idan mutum ya samu wadatar zuci to ya riga da ya huta. Talauci kuma shine talaucin zuci. Idan mutum ya zama zuciyarsa talakan zuciya ce, duk abin da ya samu a rayuwa ba zai iya samun wadata ba. Baya jin ya wadatu, baya jin ya wadatu, baya jin ya wadatu. Saboda haka bayan wannan wa'atathu duniya, bayan wannan wa jama'a lahu shamlahu, Allah zai tattaro masa al'amarinsa, Allah ba zai tarwatsa masa abubuwansa ba, zai sa gidansa ya zama gida mai tarbiyya, ana jin maganarsa, iyalansa suna jin maganarsa, matan suna jin maganarsa. Bayan wannan kuma duk abin da zai sa a gaba in Allah ya yarda, Allah zai kawo masa sauƙi wajen warware matsalolin rayuwarsa. Abubuwa da yawa za su zama masa masu sauƙi saboda ya mai da duk abin da zai yi saboda Allah dan neman lahiransa. Sannan bayan wannan wa atathu duniya wa hiya ragima, duniya za ta zo masa kai tsaye tana Allah Allah ya karɓe ta, tana son sa ainin. Wannan idan mutum ya yi abu saboda Allah zai samu wannan. Kaga hadisin na ba da bayanin na farko, idan mutum ya yi abu saboda neman lahira to Allah zai sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa. Na biyu, Allah ta'ala zai tattara masa al'amarinsa, Allah ba zai watsa masa lamarinsa ba. Na uku, duniya za ta zo masa kai tsaye. Amma wa man kanat duniya himmahu, duk wanda duniya ce damuwarsa, duk abin da yake da neman duniya ne, duk abin da yake yi dan neman duniya ne, to abin da Allah zai masa, ja'ala Allahu faqrahu baina ainihi, Allah zai sanya masa talaucinsa a gaban idanunsa. Duk abin da ya samu idansa ba zai gwada masa ya samu ba, ba zai iya fahimtar cewa abin da ya samu akwai waɗanda ba su kai wannan matsayin ba a rayuwarsa, a rayuwarsu. Allah zai kawar da wannan tunanin, kullum zai riƙa tunanin na sama da shi, na sama da shi, na sama da shi, na sama da shi, na sama da shi. Sannan bayan wannan wa farraqa alaihi shamlahu, Allah ta'ala zai tarwatsa masa al'amarinsa, zai tarwatsa masa abubuwansa, zai tarwatsa masa gidansa in yayi wasa, zai tarwatsa masa hanyar nemansa, abubuwansa da yawa ba zai iya haɗo kayan abubuwa ya samu nutsuwa guri ɗaya ba. Abin da ya haifar masa da wannan, duniya ce a gabansa ba lahira ba. Sannan na uku, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, duk da haka kuma ba zai samu komai a duniyan ba sai abin da aka kaddara masa. Babu wani wanda zai samu abin da ya wuce abin da aka rubuta masa, babu wannan. Kowa zai tsaya ne akan abin da aka rubuta masa, kowa ne shi. Baka tsallake arzikinka, baka kasa isa rabanka. Ba zai yiwu ba. Haka hadisin manzon Allah ya ba da bayani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah da kansa yake cewa duniyan nan duk abin da zaka samu an riga da an sa maka ita, an sa maka shi, ba za ka iya tsallakewa ba, ba za ka iya kasawa ba. Ba Za ka yi tsallakewa ba, ba za ka iya kasawa ba. Shi yasa ya ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Ku ji tsoron Allah in kun tashi neman duniya, to ku bi hanyar da ta dace ku nemi duniya, domin ba za ka duk saurinka ba za ka samu sama da abin da aka rubuta maka ba. Idan ba ku manta ba, cikin suratul insani, daga cikin abin da yasa za a ba wasu aljanna, gashi bayan sun ciyar sun taimaka, da waɗanda aka taimakawa suka zo suna yaba musu, suna musu godiya, sun kai musu takardar ainihin godiya da sauran wasu abubuwa, sai suka ce musu inna ma nut'imukum liwajhillahi.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Wajazahum
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
jazakumullahu khairan. Allah ya ce bayan sun taimaka, imma sun taimaka wa masallaci ko sun taimaka wa wasu bayin Allah ko sun taimaka wa marayu, aka zo ana cewa mun gode, Allah ya saka da alkhairi, gaskiya ka taimaka mana sosai. Abin da yake cewa shine inna ma nut'imukum liwajhillahi, muna ciyarwa ne, muna bayarwa ne dan neman yardan Allah, dan neman fuskan Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako daga gare ku, wala shukura, ba ma neman godiya daga gare ku, iyaka mun yi ne kawai dan Allah. Inna nakhafu min rabbina, abin da yasa muka yi muna tsoro ne daga Allah. Akwai wani ne yauman, wani ne abusan kamtsarira, ini wanda ke daure fuska, ini wanda ke sa kowa hankalinsa ya tashi. To muna tsoron haɗuwa da wannan yinin, yasa muka taimaka muku, yasa muka taimaka wa addini, dan in mun je gaban Allah ta'ala mu sha a gaban Allah. To wannan taimakawan da suka yi, haɗuwa da wannan niyya ɗin nasu, Allah ce fa waqahumullahu, dan sai da Allah ya kawo fa'u sababiyya, fa waqahumullahu sharra zalikal yawm, sai Allah ta'ala ya kare su daga sharrin wannan ranan, sharrin kiyama, matsalar kiyama, Allah ya kare su saboda sun yi dan Allah. Allah ka ba mu ikon yi dan kai. Walaqahum, Allah ya hada su da nadratan, farin fuska, wato annurin fuska, walwalan fuska, wasu rura da farin cikin nan tashin alkiyama. Allah ka samu ne wa'annan. Idan ba ku manta ba, mun yi a cikin littafin Riyadus Salihina na Malam Nawawi, Allah ta'ala ya gafarta masa, mutanen nan guda uku wanda suka shiga cikin kogo, suka je suka kogo ya rufe da su. Daga cikin maganganun da suke yi, kowanne daga cikinsu sai ya yi wata magana da ya kamata hankalin mai koma kan wannan magana. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Allah, ni ina da iyaye kuma babu abin da babu, ba sa samun abinci sai na kawo. Sannan na je na yi ɗan garma garma na da kuma abin da zan yi na kawo abincin. Kafin in dawo gida sai na samu sun yi bacci. Ga 'ya'yana suna kama kafa suna neman abin da za su ci, ga matana suna nema, 'ya'yana suna ta kuka, amma na ga ba zan iya tada iyayena in ba su ba, wai saboda kawai 'ya'yana suna kuka. Ba kuma zan iya ba wa 'ya'yana su ci da matana ba, alhali kuma iyayena ba su ci ba. Dole sai iyayena sun fara ɗanɗana abin da kawo sannan 'ya'ya da mata su taɓa. Ina tsaye ina jiran wannan yaushe ne iyayen za su tashi, an jima gobe ne, har gari ya waye sannan suka tashi. Na ba suka ci, sannan na ba wa 'ya'yana, na ba wa matana. Ya ce, ya Allah, in na yi wannan ibtiga a wajhika, dan me? Neman yardanka. Ashe da yawa sun ciyar ɗin da ba neman yadda ba ne, sai Allah bai warware musu matsala ba. Amma ya ce, ya Allah, in na yi wannan ne dan neman yardanka, ya Allah, fa farrij anna ma nahnu fihi, ya Allah ka yaye mana abin da muke ciki, ya Allah. Sai Allah ta'ala ya sa dutsen ya dan matsa kaɗan. Yayi saboda wa? Saboda Allah. Ɗayan ya ce, ya Allah, ina da wata ‘yar gwaggo. Eh, gwaggo ita ce ‘yar uwan mahaifi ai, ya ko kanwa. Ina da wata ‘yar gwaggona da nake santa, amma so na fasadi. Na bi hanyoyi daban-daban daban na samu dama na yi mummunan mu'amala da ita, amma bata bani dama ba. Kwatsam rayuwa sai ya bi kanta, Ta sha wahalar rayuwa, ga 'ya'ya, ga kuma talauci ya dake ta. Wanda ya sanya ta biyo ta kaina tana neman in taimaka mata, tana da ɗan uwa zai taimaka mata. Da ta zo min da bayani, na ce mata wannan mai sauƙi ne, amma in kina da buƙata, buƙata ta shekarun baya ɗin nan tana nan har yanzu. In kin yadda shikenan, ba wani abu ba ne. Wasu 'yan mintuna ne kawai za a yi a gama, shikenan kawai ga kuɗi nan zan baki dinari 1000, dinari 1000 zan baki. Ta ce ne haba kai kuwa ya zaka mun haka? Yanzu in wanne ma zai mun ka ai mai kare ne. Ya ce a'a, ai na riga na gaya miki magana, in dai kina buƙata in baki to gashi, amma dai ga yadda za mu yi da ke. Ta koma gida, ta ga ina ba za ta iya rayuwa da wannan damuwar, ga 'ya'yanta suna neman abin da za a ci, ga kuma abubuwa. Ta sake dawowa ta same shi, ta ce ta amince. Ya ce da kansa yake cewa hatta idza qadattu alaiha, har sai da na samu dama a kanta. Ya ce a daidai wannan lokacin take ce mun, wane ka ji tsoron Allah, wala tahuddul khatima illa bi haqqihi, kar ka yadda ka huda zobe sai da haƙƙinsa, ka ji tsoron Allah ka bari. Ya ce a lokacin tsoron Allah ya sauko mun, a daidai lokacin da shedan yake da baibayi wa mutum, maganan Allah ma babu a lokacin, an ɗaɗɗaure kafan mutum. Amma ya lokacin ya ce ikon Allah sai tsoron Allah ya sauka mun, ya sauko mun, na sauka daga kanta, ban ma samu saduwa da ita ba, na ba ta dukiya. Ya ce ya Allah, in na yi wannan ne ibtiga a wajhika, dan neman yardanka ya Allah, ya Allah ka buɗa mana hanya ya Allah. Sai dutsen ya ƙara matsawa, duk da haka ba za su iya fita ba, amma dai sun ga alama. Da za mu nisanci saɓon Allah, mu yi wannan kuma dan Allah kaɗai, da Allah kaɗai ya san me zai iya faruwa wa al'ummarmu. Ya salam. Na uku ya ce ya Allah, ni mutum ne wanda nake da kamfani sosai na ayyuka, kuma nakan biya su ne a yini. Kowa ya zo ya aiki sai na biya shi a cikin yinin. Ana cikin wannan hali, wanda daga cikin mutane ya zo ya yi aikin, amma na rabin yini ya yi. Da na bashi albashinsa na rabin yini sai ce bai yadda ba, ya yi fushi ma ya tafiyarsa. Haka dai da wannan albashin nasa na saya masa tumakai na ajiye masa. Wannan tinke ta riƙa haihuwa har kai ga matsayin aka samu shanu, aka samu raƙuma, aka samu garke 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 na dabbobi daban-daban, irin garke da ba zan iya kula da su ba, sai na saya masa bayi ma na zuba a ciki, su ne suke kula da su. Bayan wasu shekaru, lokacin ne kuma abubuwa sun ja da baya, na ki in taɓa saboda amana ce. Kwatsam sai gashi nan ya dawo, ya dawo ya zo ce mun, ka tuna ni? Na ce na tuna ka, ni ne wanda na tafi na bar dukiya na ne. Ce ana tuna ka, zo mu je. Da muka je muka shiga, ya gwada mun ga garken nan, na gwada masa ga garken nan, ga sunan duk wa'annan kayanka ne. Muka yi ta yawo a ciki kusan yini guda, na ce duk naka ne. Ya ce bawan Allah, kar ka min izgili, kar ka min wasa mana. Ya ce a ka san bana wasa da kai, ba maganar wasa ba ne, naka ne. Ya ce ya tara ya tattare kayansa ya tafi. Ni ban ce masa na shiga cikin matsala ba, shi kuma yana ganin tunda har ma na iya masa wannan ajiyar, to lallai ni din na sha gabansa abubuwa, bari ya yi tunanin cewa ina cikin matsala. Saboda haka ya kora dabbobin sai ya tafi abinsa. Ya ce ya Allah, in na yi wannan aikin kiyaye amanan ne dan neman yardanka ya Allah, ya Allah ka fidda mu daga cikin halin da muke ciki ya Allah. Sai kawai dutse ya fita, shikenan sai gashi nan. Yin abu saboda Allah babu wanda sun da baya iya faruwa. In ya zan an yi a irin wannan, wasu a wani zamanin sun yi abu saboda Allah kuma Allah ya warware musu matsalar. A yanzu in mun yi saboda Allah, wallahi Allah zai warware matsalar. Allah, duk abin da kake jin zai dame ka, ka yi ƙoƙari ka koma zuwa gurin Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. In Allah ya yarda, duk abin da zai faɗo kanka Allah zai tare mashi, zai tare mashi. Wannan ƙasar da muke cikinta a yanzu, irin wannan rigimar da muka fuskanta a yanzu, ta inda ba a san ina aka dosa ba, me za a faɗa wallahu a'lam.
Dukka dubi wanda suke neman shugabancin ƙasar nan, ka kalle su duk gaba ɗaya. Wane ne a cikinsu wanda ba da shi aka ruguje ƙasar nan ba? Ko wane daga cikinsu wanda ya yi nadaman abin da ya yi a baya? Kowane daga cikinsu program ɗin da ke kansa, da ke hannunsa a wancan shekarun wanda bai samu tabbatar da su ba, su yake buƙata har yanzu zai tabbatar da su dukkansu gaba ɗaya. Su ne a sahun gaba wajen bukatan a ɗauki ƙasar nan gaba ɗaya a miƙa musu. A miƙa musu. To, in ya zan haka ne, mu mu koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi abin da za mu yi, duk abin da za mu yi, mu yi saboda Allah. In Allah yadda Allah zai warware matsalar, ko ya gyara mana su, ko kuma ya kawar da su. Abu ne mai sauƙi gaba ɗaya, lokaci guda Allah ya gyara su, ko kuma ya kawar da su ya kawo sabbin tafiya. Haka ne ko ba haka ba? Ai ba maganar primaries ba. A'a, a wata jihar an kammale zaɓe ne, saura kawai a ba da bayani, Allah ta'ala ya kashe gwamnan. Ba ya gaba? To, saboda haka a canza tsari gaba ɗaya. Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce mako masa, Allah ya yafe shi. Yana kan shugabanci, ana tunanin ya Allah ya ga dama ya ɗauki Sani Abacha, ya ga dama ya ɗauke Abiola, ya ga dama ya ɗauke waye, ya ɗauke waye, gaba ɗaya ajandan ƙasa gaba ɗaya ta canza daga wani gu zuwa wani gu lokaci. Ba abin da Allah ba zai iya ba. Babu abin da Allah ba zai iya ba. Program ɗin gaba ɗaya a canza gaba ɗaya, INEC ɗin gaba ɗaya ma ya rushe ta gaba ɗaya, ya sake sabuwar tafiya wa ƙasar nan gaba ɗaya. Abu ne mai sauƙi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu koma zuwa gurinsa, mu koma zuwa gurinsa, babu abin da ba zai iya ba. In an je lahira, yana daga cikin abin da suna daga cikin waɗanda za su samu zama ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, yin aiki saboda Allah na samarwa mutum wannan. A cikin hadisin nan na mutane guda bakwai, kusan mutane guda uku a cikinsu abin da ya kai su matsayin shine sun yi aiki don Allah. Da ya ce na farko, sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adil. Mutane guda bakwai Allah ta'ala zai inuwanta da su ƙarƙashin wata katafaren inuwa tasa, wacce babu inuwa a ranar sai wannan inuwar, shugaba adali. Na biyu, wa shabun nasha'a fi ibadatillahi, saurayin da ya taso cikin bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku, wanda yana cikin abin da ke muke magana akai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, mutumin da ya tuna Allah shi kaɗansa, ya tuna girman Allah, ya tuna buwayar Allah, ya tuna isa ta Allah, ya tuna azabar Allah, sai kawai ga hawaye na sauka idanunsa. To shi ma na ƙarƙashin wannan inuwa. Kaga wannan na gwada maka kenan yayi saboda Allah. Na gaba, wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya ciyar, amma da tashirwa din sai ya ɓoye, ya bayar, da ya bayar ɗin nan ya kai matuƙa wajen ɓoyewa da yi saboda Allah, hagunsa bai san ma mai dama ya bayar ba. Suna cikin sahu ne kawai da ya kammala kawai cire sai ya ba wannan, wannan nan bai san me ake a nan ba. Na gaba, rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu da suka yi soyayya saboda Allah. Dan Allah kawai suka yi soyayya. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. In kaga sun haɗu, sun yi haɗuwarsu dan Allah ne, rabuwarsu ma wani ne daga cikin su ya kauce, waɗayan ya masa nasiha bai ji ba, sai ya watsi da shi. Dan Allah kawai haɗuwa. Na gaba, wa rajulun da atku imra'atun zata mansabin wa jimalin faqala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata kyakkyawar mace ma'abuciyar dangantaka, ga dukiya, ga dangantaka, ga kyau, ta nemi su yi abin da ba daidai ba a gurin da babu kowa daga shi sai ita, amma ya ce ina tsoron Allah. Ya ce ina tsoron Allah. Irin suwa? Irin su Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Kaga duk wannan dan Allah suka yi, dan Allah suka yi. Da mutumin da bayan wannan mutumi da Saban Allah saboda Allah kadai. Rajulun zakarallahu khaliyan fa fadat aynahu tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Ku ya kuri, na manta sauran guda biyu nan. Wayannan dai su ne abin da ya kawo mu cikin hadisin. Mutumin da ya tuna Allah shi kaɗansa, mutumin da wacce ta neme shi amma ya ƙi yadda ya yi mu'amalar, mutumin da ya zan abun nan sun yi soyayya dan Allah, babu wani abun da ya sa suka so juna sai Allah kaɗai. Allah ka ba mu iko. Ubangiji ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum. Tarurruka da mutane suke yi da yawa babu alkhairi a cikin ji Allah. Illa man amara bi sadaqatin, sai dai taron da aka yi umarni da sadaka a wannan taron. Aw ma'rufin, ko aka yi umarni da abin da ya dace, aw islahin bainan nasi, ko aka sulhunta tsakanin mutane, aka sulhunta tsakanin mutane. Abin da ya kawo wannan ayan, wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan sulhu tsakanin mutane, ma'arufi ko kuma sadaka, ibtiga amardatillahi, dan neman yardan Allah. Abin da yasa yayi wannan aikin yayi ne dan neman yardan Allah. Fa sawfa nutihi ajran azima. Allah ce da sannu za mu bashi sakamako mai girma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya mame mana zukatanmu da yin aiki saboda shi. Ubangiji ta'ala ya kawar da duk wata mummunan niyya za ta iya faɗuwa cikin zukatanmu. Wannan aya tana da gabai guda biyu har yanzu a gaba da za mu yi magana akan insha Allah karim. Allah ya taimake mu. Ku ya haƙuri, za ku ga darasin ya tafi a wani yanayi. Yan kwana biyu ne ban samu jin abun nan daɗi ba, zazzaɓi ya neme mun mamaya, amma dai Allah ta'ala walakin laha sallam. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya mai albarka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika.